Tara yara bai ba su tarbiyya ba, sun ma ƙosa wai mutum ya mutu su ebi kuɗin su yi facaka su yi ɓarna da shi. Har wani language yara suke yi tsakanin junansu, 'ya'yan manyan nan. Ya ce, "Mutumi na, yaya labarin mai gadi?"
Inna lillahi.
Wai uban shi ne mai gadi, yana nan yana mai gadin kuɗi, ya mutu ya hau kan kuɗi ya abin da ya ga dama da shi. Mutum ya haifi ‘ya'ya ya tara kuɗi na fitar hankali, ba sadaka ba kyauta, bai nema ma kanshi aljanna ba yana raye. Akwai illa, akwai kuskure. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce, ahabbun nasu ilallahi, mutumin da ya fi zama mafi soyuwa a gurin Allah, anfa'ahum linnas, wanda ya fi zama mai amfani a gurin mutane. Wanda ya fi zama mai amfani a gurin mutane. Wa ahabbul a'mali ilallahi, aikin da Allah ya fi so a duniya, sururin tudkhilahu ala muslim, ka yi wani abu na farin ciki da za ka cusa wannan farin cikin a cikin zuciyar musulmi. Au takshifu anhu kurba, ko ka gusan mai da wani baƙin ciki, ba abin da Allah ya fi so kamar wannan. Au taqdi anhu dainan, ko ka biya mai wani bashi, ba abin da Allah ya fi so kamar wannan. Alal misali, kamar yanzu cikin Ramadana ɗin nan, wani cikin attajirai ya je kurkuku na garin nan, ya nemi shugaban guri ya ce, "Kai da Allah fito min da fayil ɗinku, a duba min waɗanda ba criminal ba ne, waɗanda in an fito da su za su zama matsala a al'umma, waɗanda suke da basussuka ko tara da aka yi masu ba su iya biya, a duba mun a gani." A je a ɗauko fayil a duba, wani an ɗaure shi wata 6 saboda ana bin shi 50,000, wani an ɗaure shi shekara 1 don ana bin shi 100,000, wani ai ta lissafi, kila ai total ɗin kuɗin ba su fi miliyan 3.5 ba ko miliyan 5. Bayan an gama kawai ya ɗauko kuɗin ya bayar ya ce a saki mutanen fi sabilillahi. Au taɗarudu anhu ju'an, ko mutum yana jin yunwa, yanzu wani a cikinmu nan gurin ba yi da abin da zai buɗe baki, sai Allah mai girma da ɗaukaka ya taimake ka ka ciyar da shi abin da zai buɗe baki. Hadisi ya inganta, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah zai ba shi ladan shi cikakke na azumi, kuma Allah zai baka kwatankwacin ladan azumin shi da ya a wannan ranar, kuma mala'iku za su yi maka addu'a, kuma a daren Lailatul Qadar mala'ika Jibrilu zai maka addu'a na irin wannan aiki. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, wali an amshi ma'a akhin, yi tafiya tare da wani ɗan uwa, akin li, wani ɗan uwana, fi hajatin, in tafi don in tsaya in biya ma wani ɗan uwana buƙata, ahabbu ilayya min an a'takifa. Manzon Allah ya ce wallahi hakan ya fi soyuwa gare ni fiye da in tsaya ina itikafi fi hadal masjid, a cikin masallaci na wannan na Madina, ya fi in tsaya in yi itikafi na wata ɗaya lada. Ka tsaya ka biya ma ɗan uwanka musulmi wata buƙatar shi, to ya fi ka yi itikafi na wata ɗaya a masallacin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, wa man kaffa ghaizahu, wanda di ya kame fushin shi, an fusatar da shi kuma yana iya ramuwar gayya, sai ya kame fushin, satara Allahu auratahu, to Allah zai rufa mashi asiri, ya rufe al'aurar shi, ba wanda zai ga al'aurarsa. Waman kazama gaizahu, wanda duk ya kame fushin shi, walau sha'a an yumdiyahu amdahu, inda ya ga dama yana iya zartar da nashi hukuncin.
sai ya haƙura. Mala Allahu azza wa jalla qalbahu wa amanan yawmal qiyama. Allah zai cika ƙirjin shi da aminci ranar tashin alƙiyama. Wa man masha ma'a akhihi fi hajatin, wanda duk ya tafi tare da ɗan uwan shi akan biya mai wata buƙata, hatta asbata halahu, har Allah ya tabbatar da wannan buƙatar gare shi, asbata Allahu azza wa jalla qadamahu ala sirat yawmal qiyama. Allah zai tabbatar da dugadugan shi akan sirati ranar tashin alkiyama, ranar da ƙawahuwa suke zamewa akan ainihin sirati. Saboda haka, ‘yan uwa al'ummar musulmi, kyautata ma al'umma da taimakon al'umma, to babu abin da Allah ya fi so kamar wannan. An tambayi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wani musulunci ne ya fi kowane musulunci daɗi? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, tuɗi imu da'ama, ka ciyar da wani musulmi abinci, wa tuqru'us salama ala man arafta wa man lam ta'rif, kuma ka riƙa yin sallama a gurin musulmin da ka sani da wanda ma baka sani ba, sai dai in wani abu daban ya bayyana gare ka. Amma wannan shine umarnin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dangane da abin da ya shafi ciyarwa. Allah mai girma da ɗaukaka a wata aya yana cewa, laisa alaika hudahum.
ليس عليك هداهم ولكن الله يهدي من يشاء.
Na'am.
وما تنفقوا من خير فلأنفسكم.
Wata aya ce guda ɗaya, amma sai da Allah ya ambaci ciyarwa a cikin ta sau uku. Wa ma tunfiqu min shay'in fali anfusikum. Ba yanda za a yi ku ciyar da wani abu na alkhairi face wannan abun kanku kuka yi mawa.
وما تنفقون إلا ابتغاء وجه الله.
Babu yanda za a yi ku ciyar face kun ciyar ne don neman yardar Allah kaɗai kurum. Na'am.
وما تنفقوا من خير يوفى إليكم وأنتم لا تظلمون.
Babu yanda za a yi ku ciyar da wani abu na alkhairi face sai Allah ya maida maku abin da kuka ciyar ba tare da an rage maku komai ba. Alaramma, akwai wata mata
Na'am, akramakallah.
mai bara take yi. Idan ta zo bakin hanya haka sai ta tsaya, in ka zo wucewa ta ce, "Bawan Allah, a taimake ni." In ka ɗauko sadaka ka bata, sai ta ce, "Ka yi ma kanka."
Allahu akbar.
Idan ka wuce baka bata komai ba, ta ce, "Ka yi ma kanka."
Gaskiya ne.
Ai kaga yayi daidai da wannan aya. In ka ɗauka ka bata, ka yi ma kanka. In baka ɗauka ka bata ba ma, ka yi ma kanka. Domin kai ne za ka samu ladan idan alkiyama ta tsayi. Wai ashe wata mata na nan tana jin haushinta. Ran nan sai ta haɗa abinci mai kyau, aka dafa shinkafa da miya da nama, ta sa guba. Sai ta zo ta ce, "Kin yi ma kanki, ga sadaka." Ta ce, "To na gode, aje mun nan."
Kin yi wa kanki.
Kin yi ma kanki. Ta ikon Allah sai aka ci sa'a, wannan mahaukaciya ta ƙoshi. Sai ga wasu yara sun dawo makaranta, kun san yaro da tsokanan mahaukaci. "Kin yi ma kanki, ba mu abinci mu ci." Ta ce, "Ga abinci nan, ku ɗauka ku ci."
Subhanallah.
Yara suka ɗauki abinci suka cinye, suka suɗa kwano. Sai ta nuna gidan matar, ta ce, "Ku kai kwanonin nan gidan."
To.
Ashe yaran 'yan gidan ne, 'ya'yan wannan matan ne ma. Suna shigowa da kwano, ta ce, "Ina kuka samu wannan kwanan?" Ta ce, suka ce, "Kin yi makanki ne da ɗauka ta bamu, muka ci muka ƙoshi." Sai suka sa ta sa hannu aka ta ce, "La ilaha illallah."
Da mata ce na yi makaina. Yara kafin ɗan ƙanƙanin lokaci sun koma zuwa ga Allah. Saboda haka duk abin da kai na alkhairi kanka kai mawa, duk abin da kai na sharri kanka kai mawa. Allah yana cewa lan tanalul birra hatta tunfiqu.
لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون.
Allah ya ce lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Wallahi ba za ku taɓa zama masu cikakkiyar biyayya ga Allah ba sai kun ciyar daga abin da kuka fi so. Ba abin da ba kwa so ba, abin da kuka fi so sai kun ɗauka kun ciyar da shi, to sannan ne kuka zama masu tsananin biyayya ga Allah mai girma da ɗaukaka. Faɗin wannan magana sai wani sahabi ya tsaya gaban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ya ce, ya Rasulallahi, inna ahabba mali Bairuha. Ni dukiyar da na fi so cikin dukiyata ba kamar kamfanina da ake kira Bairuha. Wannan kamfanin yana fuskantar masallacin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam na Madina, har manzon Allah ma yana shiga ciki yana shan ruwa, yana hutawa a gurin, yana samun 'ya'yan itatuwa a kawo mai vegetable fruit ya ci. Sai ce ya ɗauki wannan kamfanin ya bada fi sabilillah.
Allahu akbar.
Ya ce, ya Rasulallahi, aje ta duk inda ka ga dama. Sai manzon Allah ya ce mashi bakhin, bakhin, bakhin. Wannan kalma da Larabci kamar a ce kai madalla, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya saka maka da alkhairi, Allah ya saka maka da alkhairi. Wani lokacin kuma sai ka ji Allah ya ce man zallazi yuqridu Allah qardan hasana.
من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا فيضاعفه له أضعافا كثيرة.
Man zallazi yuqridu Allah qardan hasana, waye zai ba Allah rance rance mai kyau idan alkiyama ta tsayu Allah ya bashi wannan rancen da ya bayar, a ninninka mai a sa mai a mizanin aikin alkhairi. Akwai wani almajiri mai wayau, sai ya zo gidanka ya sallama, assalamu alaikum. In ka ce wa alaikum assalam wa rahmatullah, sai ce ko kana da saƙo zuwa lahira? Wani saƙo zan baka zuwa lahira? Ya ce ka bani abin da zan ci fi sabilillahi, ka anshi abin ka can a gurin Allah ranar tashin alkiyama.
Allahu akbar.
In kana da basira sai ka gane bayani. Mun gane wannan? Saboda haka magabata managarta ba su yi sakaci ba da dukiyarsu a zamanin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wata rana Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu za a fita yaƙi, manzon Allah ya shelanta a taimaka fi sabilillahi. Sayyidina Umar ya koma gida ya kawo abin da zai bada, ya je ya raba dukiyar shi biyu ya kawo ma manzon Allah rabi. Ya ce yau dai duk yanda aka yi sai na tsere ma Sayyidina Abubakar. Ya raba dukiya biyu ya kawo rabi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mashi me ka bar ma iyalanka? Ya ce ya Rasulallahi, dukiya ta biyu na raba na ban masu rabi. Manzon Allah ya yi mai addu'o'i na fatan alkhairi. Can sai ga Sayyidina Abubakar da nashi gudunmawar, ya ɗauka ya miƙo wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya ce me ka ban ma iyalanka? Ya ce masa na ban masu Allah da manzansa. Dukiyar gaba ɗaya na ɗauko na miƙa ya Rasulallah. Manzon Allah yana faɗin haka, Sayyidina Abu Umar yana jin wannan ya ce to daga yau na sallama, na tabbata ba inda zan sake tsere ma Sayyidina Abubakar.
Allahu akbar.
Sayyidina Usman, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam za a tafi yaƙin Tabuka, ya miƙe yana cewa wa zai ba da gudunmawa? Man zallazi yuqridu Allah qardan hasana fayudha'ifahu lahu atafan kathira. Nan take Sayyidina Usman ya ce na ba da raƙumi 100, na ba da abin da za su bari su 100 ɗin a gidajensu wajen iyali har a dawo yaƙi.
Na ba su guzurin mutum 100 wanda kowa zai riƙe har a dawo yaƙin. Na ba su takobi guda 100 wanda kowa zai riƙe. Manzon Allah ya yi addu'a ga Sayyidina Usman. Manzon Allah ya sake hawa mumbari ya yi bayani. Sayyidina Usman ya sake badawa, ya sake badawa, ba a gushe ba sai da ya ba da raƙuma guda 900 nan take. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce tun daga yau duk abin da Sayyidina Usman ya yi, Allah ba zai sa shi a wuta ba. Sayyidina Usman shi ya sayi fili da dukiyar shi aka faɗaɗa masallacin ɗakin Ka'aba. Da aka dawo Madina, shi ya ba da kuɗi aka saye gidajen da ke kewaye da masallacin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, aka ƙara faɗaɗa masallacin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ran da manzon Allah ya yi hijira daga Makka ya dawo Madina, duk mafi yawancin rijiyoyin garin Madina ruwansu mai zarɗi ne, bayi da daɗi. Rijiya ɗaya take da ruwa mai daɗi, rijiyar wani Bayahudi. Yana ganin al'ummar musulmi sun yi hijira sun dawo Madina, sai ya ɗau kujera ya aje kusa da rijiyar. Ya samu kamfani. Kana zuwa ka nemi a miƙo ma ruwa, sai ya miƙo hannu ka ba shi kuɗi. Sai a miƙa kuɗi. Sayyidina Usman ya ji labarin rijiyar nan, ya zo ya zauna da shi, ya ce ka sai da mun rijiyar nan mana. Ya ce ina kamfanin nawa mai albarka, in sai da maka? Hauka nike yi, ni ba zan sayar ba. Sayyidina Usman ya ce to ka sai da mun rabi. Kai ka taba jin inda aka yi ciniki rabin rijiya? Ya ce rabi, ya ce rabi. Ya ce to nawa za ka saya? Aka yi ta ciniki, rijiya ta kama dirhami 12,000 rabi. A wancan lokacin, wasu shekaru 30 baya, lokacin muna Arabic Teachers College Katsina, muna lissafin adadin kuɗin, muka ga ya kama miliyan 12. Ya ɗauko dirhami 12,000 ya bashi. Da ya anshi dubu ya ansa, aka shaida ciniki ya kullu. Sayyidina Usman ya ce to yanzu rijiya ta zama tamu mu biyu, ni da kai. Ce eh, haka ne. To sai mu raba yadda za mu yi amfani da ita. Sai aka ce yau ranar shan Bayahude ne, gobe na Sayyidina Usman. Yau na Bayahude, gobe na Sayyidina Usman. Yau na Bayahude, gobe na Sayyidina Usman. Ranar shan Sayyidina Usman, sai musulmi su zo su ebi ruwan sha na wannan yini, sai su ebi ruwan girkin abinci na wannan yini, sai su ebi ruwan shayar da dabbobi na wannan yini, sai kuma su ebi na gobe.
Allahu Akbar.
Ranar shan Bayahude, sai a wayi gari gaba ɗaya ba wanda zai zo ya sayi ruwa. Ba za a ebi na abinci ba, an iba tun jiya. Ba za a ebi na sha ba, an iba tun jiya. Ba za a ebi na girki ba, an iba tun jiya. Bayahude ya waiga, ya waiga, ya rasa inda Sayyidina Usman. Ya ce kai da Allah ku nemo min mutumin nan mana. Aka nemo Sayyidina Usman. Bayahude ya ce ka dai cuce ni wallahi. Ya ce wace cuta? Ciniki muka yi ka saida min da rabi. Ya ce to zo ka sake saya rabin in ban maka gaba ɗaya. Ya ce nawa za a saya? Ya ce kamar yadda ka sai wancan rabi. Ya ce a yi mun tsada, riƙe abinka, ka riƙe rabin ka, nima ya riƙe nawa rabi. Ya matsa, ya ce don Allah ka taimake ni ka saya. Aka yi ciniki, ya sai da mai dirhami 8,000, ya kawo ya bashi. Kaga miliyan 8 kenan, da wa'incan kuɗi sun zama miliyan 20. Rijiya ta zama ta Sayyidina Usman. To haka fa magabata suka jajirce akan yin amfani da dukiyarsu wajen ciyarwa da taimakawa al'umma. Saboda haka yanzu da ka zo unguwan nan kana neman ƙofar gidan mai kyauta Ko mai taimakon al'umma, ba ma sai ka tambaya ba.
A bayyane yake.
Za ka ga alama a ƙofar gidan. Da ka zo ƙofar gidan
Zumbulu.
Mene?
Zumbulu.
A faɗi sosai su ji.
Zumbulu.
Ya ce wai da ka zo ƙofar gidan Zumbuli, kakan marowata kenan, to nan ma za ka iya ganewa. Ka san wani shi kullum hannun shi a dunkule yake kamar hannun jariri, bai kyauta, kamar hannun 'yan dambe, baya iya kyauta, bai iya taimakon kowa. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a hadisi ya ce, as-sakhiyu qaribun minallahi, qaribun minan nasi, qaribun minal janna, ba'idun minan nar. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mai kyauta kusa yake da Allah, kusa yake da mutane, kusa yake da aljanna, nesa yake Da wuta.
da wuta.
Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sake cewa shi kuma albakhilu, marowaci, ba'idun minallahi, ba'idun minan nasi, ba'idun minal janna, qaribun minan nar. Marowaci nesa yake da Allah, nesa yake da mutane, nesa yake da aljanna, kusa yake da wuta. Saboda haka, ‘yan uwa al'ummar musulmi, Allah muke nema ya ba mu ladan aikin. A saurara tuku. ‘Yan uwa al'ummar musulmi, darasinmu na biyu ba zan tsawaita kamar yadda na tsawaita na baya ba, shine kame harce. Mutane su kame harsunansu daga maganganun da bai dace ba. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Wanda duk yayi imani da Allah, yayi imani da ranar tashin alkiyama, in zai faɗi magana ya faɗi alkhairi. In ya san ba alkhairi zai faɗi ba, don Allah, don girman Allah ya yi shiru. Haka manzon Allah ya ce. Wani sahabi ya zo gaban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce ya mai nasiha. Manzon Allah ya mai nasiha, ya ce a ƙara mun ya manzon Allah. Ya ƙara mai, ya sake cewa a ƙara mun ya Rasulallah. A ƙarshe sai manzon Allah ya kamo harcen shi ya riƙe, ya ce kuffa alaika haza, kiyaye abinda wannan zai jawo maka. Ya ce ah, ya Rasulallahi, ashe ana kama mu da girbe-girben harsunan mu? Manzon Allah ya ce kai ce, ai ba abin da yake kifa mutane a wutar jahannama ka gansu a kife in ba girbe-girben harsunansu ba. Mutum ya miƙe ya ta maganganu, ya ta magana haka kawai, ba ka da alaƙa da mutum ta kasuwanci, ba ka da alaƙa ta makwabtaka, ba ruwanka da shi, ba ka ma san me yake ciki ba, amma yana nan yana yin littafi a kanka. In ka fita ka wuce, ina wane ya fito, in ka dawo, ina wane ya dawo. Sai ka ga mutane kamar alamar mutanen kirki a aje masu benci akan hanya a inuwa. Idan suka ga wannan ya wuce ya yi ƙiba, ce kai, su wane suna jin daɗi a gwamnatin nan. In suka ga wani ramamme ya wuce, ce kai, su wane suna jin gwamnatin nan, dubi yadda ya rame kamar kuɗin guzuri. Idan matan mutane ta wuce, ce "Ah, wai me ya samu matan wane ne yau kwana 7 tana wucewa da zani ɗaya?" Kai har ka san adadin yawan zanin da matar makwabcinka ko matar unguwa take wucewa kana magana. In ɗan wannan ya wuce su zage shi, in wannan ya wuce su, aikin kenan. Shine manzon Allah ya ce kuffa alaika hadha, ka kiyayi abinda wannan zai jawo maka. Wata rana Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya fito ya samu sahabbai, sai ya ce ya ma'ashara man amana bilisanihi, ya ku tarsashin wa'inda suka yi imani da harce, walam yadkhulul iman qalbu, amma imani bai shiga zuciyar ba, la tagtabu almuslimina, kada ku riƙa giban musulmi, wala tattabi'u auratihim, kada ku riƙa bin al'auran mutane, fa innahu Yanda al'amari da sha'ani yake, man tatabba'a aurata akhihi, kaga wanda duk yake bibiya al'aurar dan uwan shi, tatabba Allahu auratahu, shi ma Allah zai bibiya al'aurar shi. Wa man tatabba Allahu auratahu, wanda duk Allah ya riƙa binciken al'aurar shi, yufdhihuhu, sai Allah ya kunyatar da shi, walau fi jawfi baitihi, koda a cikin gidan shi ne. Wannan yana nuna mana illa na giba. An yi tafiya da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam zuwa sama, ya ce marartu bi ƙaumin, sai na wuce wasu mutane, lahum azafarun min nuhas, ga ƙumbobinsu na ainihin ƙarfe, faratansu, farcensu na nuhas, na ƙarfe, irin ƙarfen nan da ake tukunya da shi, min nuhas, yahmishuna wujuhahum wa sudurahum, suna yaga fiskar su da wannan kumbar ta ƙarfe da ƙirjinsu, su sosa nan su yagi nan, jini na fitowa. Fa qultu man haula ya Jibril? Manzon Allah ya ce, kai Jibril, su wane ne wa'innan? Sai ce haula alladhina ya'kuluna luhuman nas, wa'innan su ne wa'inda suke cin naman mutane, wa yaqauna fi a'radihim, suna aukawa cikin mutuncin mutane, su ne ake masu irin wannan. Ana zaune wata rana a majalisar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, sai aka ji wani wari mai ɗoyi ya bujuro. Suka ce ka kowa ya toshe hanci. Manzon Allah ya ce, kun san ko warin menene wannan? Aka manzon Allah, sahabbai suka ce Allah da manzansa sun suka fassani. Ya ce warin bakin waɗanda suke giban mutane ne.
Inna lillahi.
Shi ne ya ɗan bugo mana. To tana iya yiwa wani ce, to mu yin me yasa a yau ba ma jin wannan warin, ga su masu giba sun yawa a yau? Ya kai saurara ka ji abin da ya sa hakan ya faru. Misali, ka zo kamfanin inda ake yin daddawa, ana daka kalwa, ana yin daddawa, wancan yana nashi aikin, wancan yana yi, wancan yana yi, wancan yana yi. To su wa'annan gurin da ake daddawa, su suna ma jin wari?
Ina sun san.
Ba sa ji, don sun yi yawa. To shi yasa mu ma a yau abin da ya yawa ba ma ji.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Haka daga wani malami ya fassara abu. To saboda lokaci ya matso, za mu lulluɓe bayanin da ayoyin Alƙur'ani. Allah ya hana giba. Istalaqawnahu.
إذ تلقونه بألسنتكم وتقولون بأفواهكم ما ليس لكم به علم.
Istalaqawnahu bi alsinatikum, a yayin da kuke ruwaito irin wa'innan kalmomi na giba da harsunanku, wata quluna bi afwahikum, kuma kuna faɗin maganganun da bakunanku, ma laysa lakum bihi ilmun, abin da ba ku da ilimi akan shi, wa tahsabunahu
وتحسبونه هينا وهو عند الله عظيم.
Wa tahsibunahu hayyinan, kuna zaton abin mai sauƙi ne, wa huwa inda Allahi azim, alhali a gurin Allah abu ne mai girma. Laula isami'tumuhu.
ولولا إذ سمعتموه قلتم ما يكون لنا أن نتكلم بهذا سبحانك هذا بهتان عظيم.
Hadha buhtan. Allah ya ce wa laula isami'tumuhu, dan me a lokacin da kuka ji mai gibar yana gibar wancan, kultum, ku tsawace shi ku ce, kai wani, don girman Allah kai mana shiru. Ma yakunu lana an natakallama bi hadha, bai dace gare mu mu riƙa kama sunan ɗan uwanmu muna ɓatawa ba. Subhanaka, tsarki ya tabbata gare ka ya Allah, hadha buhtanun azim, wannan iran ƙarya ne wanda yake mai girma.
عظيم.
Ya izukumullahu.
يعظكم الله أن تعودوا لمثله أبدا إن كنتم مؤمنين.
Ya izukumullahu, Allah yana maku wa'azi, Allah ta'udu li misli hadha abadan, har abada kar ku sake dawowa a wannan hanyar in dai ku mumine ne na ƙwarai.
ويبين الله لكم الآيات.
Allah yana yi maku bayanin ayoyin shi daki-daki.
والله عليم حكيم.
Allah masani ne gwani. Nan za mu dakata. Tare da fatan abin da Allah mai girma da ɗaukaka ya ba mu iko muka faɗi daidai, Allah ya tara mu aladan. Abin da muka yi kuskure, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya yafe mana. Kuma ga mu tare da ɗaya daga cikin maƙwabtanmu, ɗan uwa Alhaji Bala Bello. Muna ƙara yi masa addu'o'i na fatan alkhairi bisa wasu nau'ukan ɗawainiyoyi da hidima da yake ma addinin Musulunci da musulmi. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mai a mizanin ayyukansa na alkhairi. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ji kan iyayensa da suka gabata, wanda suka bashi tarbiyyar da suka bashi har Allah ya nufa ya zama yadda ya zama. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya tarbiyyantar mai da zuri'arsa. Muna roƙon yadda muka taru a wannan guri gaba ɗaya, Allah ya tara mu a gidan rahama haka. Allah ya yafe mana laifuffukanmu da kurakuranmu. Allah ya karɓa ibadar karatun alƙur'aninmu da azuminmu da sadakanmu da nafilolinmu da ɗaukacin ayyukan ibada gaba ɗaya da muke yi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.